ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل وتدلوا بها إلى الحكام لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم وأنتم تعلمون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 8 ga watan 1, watan Al-Muharram. Hijiran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam 1446. Allah ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaka na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Kai, tim ɗin nan bai yi kyau ba. Samu na kaza ka tashi cak. Ka raba ka fita da kaban 10 ka je to ga wannan nan wuri. Yawwa, musamman wannan ka san inda za ka ajiye shi. Sannan nan ma, a to, wayan na kila ba komai ka ajiye su a gabanka, kaga a sarari suke. Kamar 'yan bayan filan nan. In an kawo muku ko ya haƙuri ku riƙe. Yawwa, ku tafi sosai ku zagaya, ku zagaya can can sun gudo kudu. Ba da ko sosai ala. Haka, za ka iya da nan yayi ma? To, shi kenan. Inda babba ya zauna nan ba matsala, shi ba zai yi wani abu. Yau wannan haka duk inda ka samu ka ajiye. To, maza da wurinka. Muna cikin tafsirin Suratul Baqara, kuma aya ta 188. Matashiyarta, lamma kana nahyu an akli amwalin nasi ba'dahum min ba'din kaffan an shay'in mithlu kaffi sa'imi anil muftirati atba'ahu bihi. Tunda dai nahyu an akalil amwali, hana cin dukiya sashi daga sashi, ko dukiyar jama'a daga mutum ɗaya, ko dukiyar jama'a da jama'a su taru su sata su ɗiba ko su damƙa, an hana wannan. Hanawa kana nahyu an akali amwalin nasi, shi ma hana cin dukiyar mutane ba'dahum min ba'din ya fa kasance kaffan. Azumi, me ya azumi? Kamewa. To menene barin cin dukiyar mu da cin halal? Kamewa daga haram. Kaga ka kalli abin daban-daban ne amma yana su ɗaya. Kuma kullum za ku tuno dama da wannan a ainihin Yahudawa, amma khasa Kiristoci, mustashriƙai, 'Yan mulkin mallaka suka kashe zukatan al'umma da abu guda uku. Na ɗaya, lalata gaskiya, mayar da mutane maƙaryata. Sun yi aiki. Wanda duk za ka yi hulɗa da shi kana tsoron sa ka yi ma ƙarya yau. Matarka takan maka ƙarya, in bai sa ba ‘ya'yanka masu yi ma ƙarya. To wa ya rage da ba zai ma ƙarya ba? Illa man rahimahullah. Sai dai mutum na Allah. Wannan ko kuna da dangi ko ba ku da dangi zai ma gaskiya. To a haka suka mayar da mutane maƙaryata, zai wahala ka yi hulɗa da mutum baka ga alamar ƙarya ba. Sun yi aiki akan ƙwaƙwalen mutane. Na biyu, kaga kamar dutsen murhu ne, sun aje ɗaya nan, mutane duk abin su zama maƙaryata. Wanda za ka ga arne ko arne kirki yana gudu maƙarya. Ka dubi dai yan jahiliya. Na biyu, ha'inci, ko ka ce masa cin amana. Sai ka mulmula amana ka ba wa mutum, in an jima ka tarar da al'amarin nan, dole sai dai a ce imma a yi shiru wa imma a nemo dalilin ƙarya, a ce maslaha. Babu wata maslaha mutum ya ci dukiya a bashi. Babu maslaha. Allahumma a ce tsoro. Na ukun su kamewa. Da suka lalata wa'annan guda uku, da wannan suka dafa duniya. Duk ƙasan da Kiristoci suke sun dafa musulmai da wannan. Za ka da musulmai dai yana da ƙarya, bai da amana, baya kamewa. Kame wannan za ka ga kamewa daga zina ne, na'am, kamewa daga kaza, kamewa daga dukiyar mutane, kamewa daga duniya. Za ka gan shi komai nashi a buɗe yake. Hayya, hayya, hayya. In ya tashi ɗiba ya haɗa da nashi da na wani ma ya ɗiba. Ko satowa aka yi so yake shi sace gaba ɗaya. Kuma ko a jikinsa zai tafi gabansa gaɗi. Duk da akwai masu fatawa suna fatawa kaga dukiyar gwamnati Allah ya kai ka kai ɗebi. Na yi mamaki wannan magana ce, wallahi hakkinka ne, wallahi baka ɗebi hakkinka. Na gaya ma ka ɗiba halan ne. An yi mutum ya je kan dukiyar almajiran wannan, ya je kan dukiyar mutum, wannan irin ɗiba zai. Yana rantsewa da Allah hakkinka ne, ɗebi kawai. Ya subhanallah. Ina al'umma dama ba ka ce haram ne ma ana nema ɗan ɗiba, amma dai banda ɗan wannan gefe-gefe na ɗiba, wani abu ne ya tartsatse zube ƙasa na ɗiba, sannan kuma wannan abu ma ba zai moru ba in ba ni ba ma ba yadda shi za a yi isa na ɗauke shi kawai. Yayi an ce ɗebi. To amma kaga wannan ɗaya ne daga guda uku, murhun nan guda uku, ƙarya, cin amana, kamewa. Suka bi suka lalata. To wannan an faɗo kan kamewar da ake magana, wannan ita ce kamewar. A ga yadda mutane ba kamewa da dukiya. Wanda baka sai dai ka kai bincike. To kuma labudda kai idan baka bincika ba, ai ko Allah zai bincika. Allah zai tsaye ka tabbas. Ka san da saninka. Amma ka ce ba haka ba ka gafala, khalas ba komai. In dai addini ne baka iya karya shi. Nan ka da shi nan za ka bar shi. Iyakaci a zamaninka koma ya tsaya cak bai motsa ba, amma zai motsa a gaba. Da tun da dai a hanawa me yake da suna kana nahyu an akli amwalin nasi ba'dihim min ba'd kaffan an shay'in mithlu kaffi sa'imi, kaman kamewan mai azumi anil muftirati. Atba'ahu bi, sai aka biyo da kamewa daga dukiya akan kamewa daga masu karya azumi. Faqala ta'ala, an karanta wannan aya ta 188. Wala ta'kulu amwalakum bainakum.
Al'umman annabi, kada ku dinga cin dukiyoyin ku sashi kan sashi, amwalakum bainakum. Dukiyoyin naku ne Allah ya halatta muku, to ku daina cin dukiyar wani, dukiyoyin ku a tsakaninku ta hanyar cuta, bil batil, gashi can gaba. Ku haɗu, wannan ya cuci wannan, wancan ya cuci wannan, wannan ya rakici wannan, wancan ya gaba zai ɗaya ba sai fasa shi. Wancan ya gaba zai ɗiba ya kai labari ba sai banza da shi. Allah bashi in ma ba za ka ba mu ba, za ka bari a ɗiba ba, ai kuwa bari ka san wata ba ka san wata ba, bari a lalata ta. Yau mutum ke buga kwano, in ya fuskanci ba kwanon da zai sata sai dinga sa biyar biyar. Biyar, 10, bakwai, wane ne, Alhaji kwano ya ƙare. Ya ƙare, to ana gaya maka. Dole ka je ka sake sayowa. Kaga ai biyu babu. Kila sai bayan shekaru. Ba ma mamaki ka zo ka sayar da tsohon kwanon a tsoho ka sayar da shi haka. Ka kuwa yan fante ka ko mu ce masu saye umuman sun samu kwano. A wuri ɗaya sai samu 20, ya samu 10, ya samu kaza. To dole in kai baka amfani da shi wani ya yi amfani da shi. Yau shukan iri, in ka ba mutum shukan iri sai illa ma dumta alaihi qa'ima. In ka je in ka ɗiba ya ɗiba ya samu rami dinga zubawa, ya samu rami dinga zubawa, ya samu rami dinga zubawa, ya samu rami dinga zubawa. Iri ya ƙare, ka je ka ƙaro, ana zubawa, a ƙarshe sai ka tashi iri ya gaza. Kuna tafiya ya zagayo zai kwashe abunsa da daddare. To ballantana ce maka iri mai tsada ne. Kayan feshi, kayan wane ne suna da launi iri-iri na cin dukiyoyin mutane ba da abin nan ba. Ballantana kuma a koma su kasuwa. Sai ta wannan ai daji ne, duhu ne. Ba a garin ko me ke gudanawa sai masu shi kaɗai suka san yadda harkoki ke gudanawa. Saboda gashi kuma Allah ce la ta'kulu amwalakum bainakum. Ay la ya'kulu ba'dukum mala ba'd bil batili. Al haramu shar'an, in an ce abu haram shine kasarikati. Irin sata wal gasabi da ƙwace. Kana ji kana kallo a danne ma al'amarinka. In ma bata kai an tare ka ba an ce kawo abu. Asalin gasabu kamar a ce kana tafiya ce sa kawo handset ɗinka. Sai dai wannan ya fi kama da fashi. Tunda in wanda ya ce ma kawo handset ɗinka za ga yana da adda. Kaga fashi ne da makami. Ko ina da ko baka gan shi da addab ba saboda kada a kama shi, ina da wata shegiyar wuka tare da shi. Yanzu nan in ya nitsa ta ta shiga ciki ya ja shi kenan muntuna. Ko reza sai haka. Yanzu sai ka ga ƙato ya yanke ciki ya faɗi. Abokina yana gaya mai gina ya sun sa wani yana aiki a masallaci. Sai ji a rana faɗa. Sai ya sako ƙasa da wani ɗan babba babba da wani ɗan ƙarami za su ɗebi ruwa, ɗaya kasa barwa ɗaya ɗiba. Sannan ya raba su yi musu tsawa sai ce to yanzu ni ma na zama na ukun ku. Kai babban fara ɗiba, sannan kai ƙaramin ka ɗiba, daga nan ni ma lokaci na yanzu ɗiba ni nake bin ka. Yana wucewa wurin fentin sahaba mala ya sai ji ai wani sabon faɗa ya kashe mai. Ya sako kafin a jima ya zo wannan ya cakumi wannan, wannan ya cakumi wannan, kafin ya ɗaye ɗan ƙaramin daga cikin babban malam, ashe yaron nan ya tsaga shi. Da ya sa wani wata ƴar wuƙan nan nasa da rigar da mene kawai ta lume ta shiga ciki. Shi mai rabon aka yanka. Shikenan daga na ita so kuma dai ya raba su aka wuce. Haba can suna bayan an gama raba su sai wasu gayu suka zo su ce Ustaz zai ce ko ba su yi mata adi bai ce ba komai ba komai ba in dai ka duba jikin kai ce a ba komai. Ya tafi sama zai Hausa bayan ka jiki faɗi. Jini na zuba aka ɗauke shi sai asibiti. Shi ya ji ɗan wani ɗan sanyi haka.
Nan take sai ga kakar ta zo, kakar ɗan ƙaramin tana kuka tana ce a taimake ta a karɓo mata ɗanta. An cafke su an je a rufe, amma wancan na kwance a asibiti ko ya mutu ko ba ya mutu ba, ta zo tana neman ɗanta, an ce kakarsa na ta kuka. To irin wannan harka. To yi sa nan mana magana an ka gansu da wannan abin ɗin nan, ba shakka in baka ba su ba, in ba da zalfai ba, sai dai ka shirya. In kana da usulubin su za ka iya karɓan kanka. Amma ka saka yanzu nan sama aika aika. Amma mace dama kawai fashi ne. Don haka hukuncin da ya kamata ya musu, wannan yan fashi ne, ba yan gasabu ba ne ba. Yan fashi ne, ba yan fisge ne ba. Mu duba naharu ya ce wa kadhalika rishwa. Ai haka nan cin hanci. Inda ba za a yi ba sai an ba da wani abu. Har wancan cin hancin da aka canza masa usulubi bana na gano shi. Idan za ka sai abu, za a sayar maka da abu ko a kamfani ko a jama'a ko kayan masallaci ko kayan makaranta ko kayan menene, zo ka saya. Ka saya a gaban jama'a a yi ciniki. A gama shikenan, in ka kwashe kayanka dama an yi ta da wajewa, sai ka zo ka biyo su ko dai da 10,000 10,000 ko da 5,000 5,000, yadda dai abin ya yi sauƙaƙa inda za su ji daɗi, gobe ma za a sai da kaya sake kawo maka. Me sunan wannan? Cin hanci. Wani mai lasisi, in a kasuwa ka je ka kawo kayan masallaci ko kayan kamfani ko kayan wani attajiri, ainihin ka za ka saya, za su saya. Su saya su gama. Ma gama sai ce to ga hakkinka. Wannan shi kuma haƙƙi. An yi na gani, ba labari aka bani ba, na san inda kai. Na san ma waɗanda suka abun ya same su ba yi suka bai yi musu akai su ba su saba ba. Sun kai katakon masallaci sun sayar. Ya gaji to yanzu aka ce to suna neman sabo, sun tafi sun sai sabo, sai ya ce to ku zo ga hakkin hukuma, sai ga 20,000 da wani. Su wanda suka kawo katako an ba su hakkin su, ba su tambaya ba, kawai yi a kai. Malam, waɗannan mutane da irinsu za a gina musulunci? Ba za a gina musulunci da irin waɗannan ba. Wallahi malam, sai mun kame daga dukiya. Kuma wannan ba wani abu ne kamewan ba, wannan shine kamewa. Cin hanci mai lasisi da cin hanci marar lasisi. Da sai dai a ce 'yan sanda, sai dai a ce cin hanci sai mai yake da suna, sai alƙalai. Kuma ma abin da annabi ya yi magana akan cin hanci akan irin waɗannan ne, ba wancan na alƙalai ne ba. Ibn Lutubiyya tura shi aka yi tara zakka. Ya tara zakka, ya yi aikinsa yadda ake so. Mutanen nan suka ga an musu irin yadda suke so. Sai suka ɗauko suka ce to kai ma duk da wannan na gwamnati ne, masallaci za ka kai, ga ɗan naka. Da yake shi bawa ne na Allah, ya zo ice wa annabi ga aikin da na je na yau, wannan shine hakkin da Allah ya ɗora musu, na karɓo shi gashi. Za ka ga ɗan wani ɗan ƙaramin buhu a gefe, shi kuma wannan kyauta a kai min. Akan haka ne fa annabi ya faɗa kan cin hanci. Yayi kalmomi masu kaushi, in ba a wurin karatu ba ba su faɗuwa. Ce don me mutum ba zai zauna a gidan uwarsa da ubansa ba har ya ga za a kawo masa wannan abin kyauta ne? A baka aiki ka je kana cewa wai wani wannan naku, wannan nawa an bani kyauta. Ya iya faɗa sai gaba. Kaga wannan maganan ita ce alkaffu. Kamewa. Kamewa daga dukiya. Yana da kyau in ka ga aiki ba za ka yi ba, ka ce tsakani da Allah wannan aiki ne kaɗai zan je yi, dole a biya ni. Shi kenan sai ya biya ka haƙƙinka. Me? Wajibi ne su ɗauki haƙƙinka su baka. Nawa za ka yi? Ka san tsada za a yi da kai. In ka ce ya yi tsada, a ce a ya yi arha. Ka bari a ce to za a ƙara maka kaza. Ciniki da za a yi bai suna ciniki. In abin ya faskara gaba da ce je ka kai, za mu nemo wani. Mu nemo wani aikin kuma ba a ɓata ba, kuma ba ka yi laifi ba. Me laifinka? Gaskiya kai ba za ka iya ba. Maimakon ka koma gefe ka yi damfara, maimakon ka koma gefe ka samu abokanka ka dinga zagi, ka fito fili ka ce ya ban kaza.
Waccar al'ada da muke da ita irin wannan, Allah ya haramta ta, manzon Allah ya haramta ta, ya ma la'ane wanda ya aikata ka. Don ca aka ce la'ana Allahu rashi wal murtashi. Illa abun za a duba zamanin ya ce to idan kayan ka ya makare, lalura ta sa ba za su ba da kayan su ba, wancan ya bayar an bashi, wancan ya bayar an bashi, babu yadda za ka yi, sai ka ɗauka ka ba su ka karɓi kanka kai Allah ya sa. Wannan ya je an ɗauke shi aiki, wancan ya je an ɗauke shi aiki, ka zo kai ma kana son a ɗauke ka aka fito maka fili ne kake so. In kaza ne ga abin da za ka biya, in kaza ne ga abin da za ka biya. Kai kana son wannan aikin sai ka biya. La'alla kai amma ba ka biya ne don karama ba. In Allah ya kawo ka kai ma zamaninka kowa ya gane kuransa sai ka rama sai ka fanshi kuɗi ka kada ka fanshi. Ka yi ne don wala ta khun man khanaka, kada ka yaudari wanda ya yaudare ka. To haka nan rishiwa.
To, su kamar masu aikin hannu ko plumber ko electrician,
Mm. Eh. Eh.
sai kai ka wajen da za ka sai kayayyaki.
Haka.
Idan bayan ka siya ka gama, sai ga ya ɗauko kuɗi shi mai kayan ya ba shi wannan. To shi ma
Shi ma namsu shi ai baharu da la sahila lahu. Ba da kafintoci na fara ba. Kaga masu ƙusa ai sun shiga ciki. Plumber sun shiga ciki. Masu wayarin sun shiga ciki. Duk in baka duba ba nan za a waye ka gaba ɗaya. Ai za su je ma wani ya ma fi ƙarfin ya ce maka zo mu je Alhaji ka saya da kanka, sai ce je rumfa kaza sai kayan suna da kyau. Je rumfa kaza wani kwana mai kama da kaza ya tafi harkokinsa. In aka je rumfan sai an fitar masa da nashi. An riga an gama tun da shi ko ce gaskiya duk wannan rumfunan nan ba na jin akwai wani kaya mai kyau wanda yake da tabbaci irin ka je wajen wani ko in masa waya ma ne. Kaga ka je kai ciniki da nashi a ciki.
Akan A nan kasuwar Santa ba an samu mutanen da suke sa ma uniform ba, sai su kama mutum su kai shi sai kaya.
Hmm?
In ya siya sannan kuma a fitar har da uniform ma.
A to ban gane irin uniform ba. Koye suke yi ko kuwa a'a?
Za ka zo ka sai kaya malam,
Ba dama ka je ka sai kaya wurin mai kaya.
eh, sai ka sai ka za ka saya.
Eh, in ba haka ko ba za su kai ba za abin nan. To ai kaga wannan dokin hukuma ne ga su a sarari.
Kuma da malam.
Cin to shi ne mu ta zama haka amma ka san dole mu faɗi gaskiya. In ma ba za mu yi aiki da shi ba in kana iya kuka kai kuka. In baka za ka iya kuka ba kai shiru ka ce to Allah ka fitar da ni. Idan ka fita ka ga irin mutane masu irin wannan ka ba su shawaran abin da aka iya ba su. Shi kenan ko yin abin da za ka yi amma dai haram ne. Waye kuma?
Wannan magana da ya kawo, su sun fi ƙarfin kowa a kasuwa. Su wa'innan mutane
A'a, ba su fi ƙarfin kowa ba malam. Ƙyale su aka yi. Ka ji magana na tukuna kafin ka ɗora.
sun yi
To, to ka ƙyale magana haka don ka faɗi magana da za ka faɗi ba zai gyaru ba.
ƙyale su.
Ai wannan asarar yake. Ba maganan ya duk wannan mu zauna mu dinga ɓata idan an ce kowa zai yi karanto abin da ke cikin zuciyarsa yaya. Almuhimmu ka gane na gane in kana da wani misali da kake gani kamar yadda ban faɗo plumber ba, ban faɗo mai wayari ma sai ka kawo naka. Wancan wanda ya kawo ga a kasuwa ga yadda ake ba na mantawa hajji na na farko wani tikari ya biyo mu da ɗan magirbin sa ko da wata ƴar uwa ƙasa ne cewar idan an mun je mun sai hadaya mun yanka to mu ba shi sadakan wannan wanda muka ɗauko ɗin rabin raƙumi za a ba mu rabin raƙumi. Da ya biyo ni malam can wani askar da ya gan shi habba mutumin nan ya fitar da gudu. To yanzu kaga ai wannan lasisi in mota ta taho mota ake bi da gobe wani ya kama kafa wani ya kama wani da wani ya kama wani ne kana kallon su ba aikin fari ba na baki. Duk wannan bari aka yi da dai za a ilailani shari'ar Allah amma fa a samu mutane. Don irin wannan ƴan kwama shala in aka kafa to za a ƙara taɓo ruwa ne kawai. To haka rishuwa.
Ni ina ganin duk wanda kuka kawo ma bai kai nawa ba. To ku fudulu kusan kaman fudulu ne kwa ya san shi. Ni ko wannan yanzu da mutumin da aka ce je ka sai kaya a fante ka rumfa ta kaza, da wanda izo ina abin nan ɗinsa, kaga ina kwance fa a gida za a ɗeba masa kayan shi. Da wannan wanda kuka kawo na hori, wannan fi zama mai lasisi. To ba fudulu ne sai ka kawo naka ba ko inda aka cuce ka ba.
Makaranta.
Ban ji ba.
Makaranta.
Makaranta.
Mahaifin yaro ya kawo yara a makaranta. In sai dai ka kira yara sai ya nuna wa.
Shi kenan ya zama cin hanci.
Da wasu ba ko a sai samu kati ma.
Ya samu kati ya turo wa mutum. Bari dai ka sauka tukuna gaba ɗaya. Na kana abin duba. Shi yana magana mahaifi ne. Ya zo ya ga a makaranta, ya ga yadda ake kula da yara, yadda ake ɗawainiya da su, yadda an tsare dukkan komai. Shi kenan da ya ga haka ce kai, Allah ya saka muku da alheri wannan aiki. Ko? Sai ce to shi kenan ga 20,000 ku tsitsinka. Wannan mutum ya ba da cin hanci, da ma cin hanci ne kaɗai da da sauƙi. Makarantar ne ya saye ta daga hannun masu makarantar. Daga mai makarantar, asalin mai makarantar. In ta kwamiti ce ya saye ta. ‘Yan kwamitin da ke makarantar nan duk zero suke zaune. Wannan makarantar sai abin da wannan alhajin ya faɗi. Wa malaman. Malaman sun haɗu sun yi ittifaki da su da wannan Alhaji sun sayar masa da makarantar. Shi ina juya ta daga waje. Sannan su kuma suna ɗan juyawa daga ciki. Wannan magana guda ɗaya inda Allah ya sa za ku tsaya wanda ice gashi na kawo muku yadi, na kawo muku manja sallah ta doso, na kawo muku buhunan shinkafa sallah ta doso, na kawo muku kaza, ku haɗa shi da hukuma. Ko kuma ku ɗauki abin ku kai shi inda ya cancanta, ga wani abin da ya ɗauko ya kawo mana. Su kuma wannan bai kamata su yafe ba, su damfara shi su sa 'yan sanda su kama shi. Tunda an masa magana ya ƙi. Idan kuka bashi wannan kuma kuna da masharaka ko tsawatan masu kuka yi ba za ku fito ku gaya masa bahaushe mugu a ta wannan ɓangaren wajen ba da cin hanci. Yanzu za a zubo sojoji kafin gobe sun koya masa cin hanci. Ina gaya mai to an san bata ishe ka ba, amma ban sani ba ko ban taɓa duk abin da kace ba. Eh? A wannan sai a ce afallahu amma salafa. Yayi istighfari. Dan kuma ya ga da inda zai cire yi ta sadaka. Ko da yake wannan nashi dukiyar ne ta neman Allah gafara. Babu shakka wannan at-ta'ibu min adh-dhanbi kamar la dhanba lahu. Wa'annan suke koyar da cin. Yanzu ba za a zuba sojoji kwana kaza in wanda ya wuce ba shi 1,000, wancan ya wuce ba shi 1,000. Ya gina ce ke ma gidan ubanki ne. Ko bahaushe ne haka zai juya bakin sai ce ke ma gidan ubanki ne, ba ke ba yan Najeriya ce ba. Ni mai wuri ki zauna ka a gane shi shi ba bahaushe ba ne ba. Shi kenan ya rabe kowa zai gan shi shi kenan a o gane shi zauna nan. Da za ka ce kana zaune tun muna yara sai ce sababbin zuwa ne ka ƙyale su za a bi da su kwanan nan. Na dama kenan ballanta da wanda dama aka turo shi wurin ina murna zai kuɗi. Saboda kana kashe muraba kai da kayan kauyi yanzu ba dama ka wuce ka sayar da kayan kauyi ta hanyar wani. Mun riga mun daidaita kaga kaya na kaya to nawa ka saya kaza za ka sayar shi kenan in ka cuce ni kai da Allah na cuce ka ni da Allah. Rishuwa. To ga wani mai rishuwa nan. Mai rishuwa ce ko mai rishuwa ne?
وكذلك الرشوة معروفة والهدية للقاضي, da kyauta ga alƙali ko kyauta wa malamin makaranta. Ce albashin da ka 5,000 ake bani ya ishe ni. In kana son wani abu ne makaranta za ka je ka samu tana da bukatan ci gaba. Ma'aikacin asibiti ne ba dama wani ce kuna wahala, nawa ake biyan ku? Dubu kaza kaza, ya ɗauko wani abu ya ba su. Gaba ɗaya ba ka da ma'aikata, ma'aikatan ka ma'aikatan wancan alhajin ne ko ma'aikatan wancan basaraken ne. Wal ummal haka bururi masu yin aiki fil mahkama ko kuma ma'aikatan da suke kotu, raba musu shi ma cin hanci ne. Wa ra'isul ummal, shugaban ma'aikata, a ɗauka fi sharikati a kamfani, ko misali an ce ma kamfani kamar masallaci za ce musharaka ce, asibiti musharaka ce, me yake da suna wanda ake fitar da abubuwan musharaka ce. Idan ka karɓi wani abu wurin kashi cin hanci, a samu shugaban a saye shi don haka don ki sayar ma da mutum kaya mai sauƙi. Wal mudiru, mai gudanarwa, mudirul kulliya au mudirul ibtida'i au mudirul mudiratu, idan ya karɓi wani abu ya ci hanci. Fil maktab, a ofis haka, wa gairihim mimman lahu sulta fi amakinihim, wanda yake da iko a wurin. Abunda kila cin hancin abun nan mutum ne zai je halaka banza, malam tsohuwar riga ba za ta kawo ka karɓa a gaban 'ya'yan shi, in ya ga dama ya ba matarsa ta kawo ma ko 'yarsa ta kawo ma, gobe yara su kalli rigar a wuyanka.
Shi irin wannan a ce mutum ya zo biyan kuɗin makaranta.
Yi me?
Ya zo biyan kuɗin makaranta.
Eh.
To sai irin canji haka irin kamar 300 haka. Sai baban ya ce to canji za a baka, sai ce gashi kawai. To idan ka kalle shi, idan mutum shi kalli wannan mutum kamar a ce shi niyyar shi bai ɗauki wani abu kamar wani abu.
Ai nan ne bari baka dai ka ƙarasa ka don ka sace. To, saboda kana wannan ita ce madarar cin hanci. Duk mai fara ba da cin hanci, ya za ka gano niyyarsa? Yanzu ka san niyyata? To, in kai ka san niyyata, ni ban san niyyarka ba. Hatta magana da ban san manufanka ba, tsakani da Allah kana son ne ka kare cin hanci, kila ko don ka taɓa shiga ciki, ko a'a kana faɗi ne magana tsakani da Allah, ko ka ci min don Allah nake ban sani ba. Ya kace na ji sautinka, ba yadda za a yi ka gane mutum dan Allah yake. Wani abu ne a zuci. Saboda haka nan kullum da haka ake farawa. Yanzu ba ka ganin, ina jin baka zauna gida ba sosai. Idan ka je za ka ga ma'aikaci je biyan kuɗi, mai biyan kuɗi zai je da 'ya'yansa ran nan. Suna zazzaune. In ya ɗauka ya biya kuɗi ya biya da ah Mudi kai ma ungo. Wannan kaza ka ce Mudi kai ma ungo. Wannan ma ya zo zai tafi, kai ma ungo. Idan aka gama abin nan sai ka ga wanda bai bayar ba yana harara shi. Kai sabon zuwa ne a duniya kamar wancan wanda ya zo yanzu. To mai bambanci? Habba ka gano wannan ba bayi da bambanci a gare ka. A to me cin hancin? Isha na ka ƙarfin wannan, ka tsaya ka karɓi canjinka. Wannan abin da ka bani ka bar biyan ka yi masa wazi daga sama har ƙasa. In ka ga mai mutunci ne sai ka bi masa talalama, kai masa bayanin illan wannan abin ɗin, kai masa bayani sabo da abu. In ku ga ba mai ganewa ne ba, to sai ka bi ta baya ku hausu ne. To innal hadida bil hadidi yuqta'u. Karfe da ƙarfe ne ake datsa shi. So da kana wannan ka ba wani shatale-tale ₦5 ya bar maka ce a'a. Shi ke dan ka nemo canji.
Ka rubuta ya rubuta ka ba wa ‘yansa, ka ce maza kai wa wani. ₦5 ɗinsa, me za ka yi da ita? ₦5 ba ta ƙosar da kai. Ta zo da kanan wannan ragowar canji, ragowar ce. Ku ba ku gani kullum da ya sarar irin ku a ce ba ku gane irin wannan. Ka dubi fa wancan annabi ne ya ɗauki dinari ya bashi sayo rago, yadda ka san bai ɗauki miliyan 1 ce da Allah sai ragon layya. Bai kyau. Ka je sayan ragon layya a matsayinka na ɗan kasuwa gogagge a wurin, sai ka ga raguna guda biyu, za ga miliyan 2 ɗin na aka baka rago guda biyu. Baka je da nisa ba wani zo ya latsa ɗaya ragon, ya latsa ce nawa za ka sayar min, ka ce nawa zai sayar. Shi kenan sai ce ainihin da ƙyar kwa ƙara miliyan 500. Ai miliyan 1, miliyan 1 sai gaskiya ne, miliyan 1 sai shi. Shikenan aka gama, shikenan ga rago ga miliyan 1. Sai ya ɗauko ragon da miliyan 1 ce gashi mun sabu ga abun da na yi. Na da na je wannan miliyan 1 na sai rago guda biyu. Ɗayan daga ciki wani da ya duba sai shi miliyan 1. Sai na ga ɗaya kake so, ga ragonka ga miliyan ɗayanka. Annabi bai ce masa riƙe miliyan 1n ba. Tun dan kace riƙe ka ɓata shi. Bai ce masa riƙe ba. Sai karɓa ce Allah yi maka albarka. Shi kenan ko Allah yi masa albarka. Ko me ya saya sai ka gana rubunsa in ya saro. Bai fi wannan miliyan 1n ba da kaga ka samu miliyan 1. In an magana irin wannan ne fa suke ce masa business. Ai business ne wannan, halal ne, ai business ne. Mun sha faɗin wannan abun a ce maka babanka, kila yau ni ne baban naka. Sai ce kai zo ka je kawo. Ka sayo min goba. Ka san da na yaƙin ku sayan goba, yanzu na daina ci. Ina yawan gudawa, goba tana gyara cikin ka tura ku je ku sayo min goba. Wani lokaci sai kun je kawo nan. Shikenan sai na kawo 200 na ce maza keke nafen. Wannan in ka hau iya tsawon keke nafen ka taka a ƙasa. Wannan in ka dawo wurin inda keke nafen ɗin zai ɗauko ka zuwa nan ka hau ka dawo min da shi. To idan da za ka samu abokinka, ah wane na za ka ne? Ƙarshen ta ka ce Isa. Sai da ya ɗauka da sai yanzu ni za a faɗi na shiga uku. Shi kenan ka ga ɗauki Isa kana hawa mashin aka ce gobe zan sayo wa malam. Ka san ko zai kai ka. Ko Isa. Fu ka kai shi sai ka ce maza saya mai da kai. Shi kenan kana sai fu yana zuwa kawai da ya dawo da kai sai ka dawo shin ₦100 nan naka ne ko nawa? A cinyewa za ka kai kam. Ɓarawo. Ko faɗi min ba ka yi. Sai dai wata rana labari labari muna zaune muna hira gaje ai ran nan da ka ake ni nan Isa ya kai ni. To na 200 na. Tun da keke da keke ba rashin mutunci ne ba, gaskiya ne. Ba wata tsiya ce ₦200 zan baka sama da ₦200. Amma wannan ₦200 tun da cuta ta kai. Ibnul Mubarak in zai ba da sadaka haka yake dan uwa ya dan uwa ya ce gashi. Amma wata rana aka cuce shi dirhami ɗaya kwana bai bace ba. Ina kuka kan dirhami. Kyauta daban, an sa ka aiki daban. In ka ci bin wannan kuɗin ka ci haram. Kuna wasa da kamewa abun kayan mutum dole ka kame daga gare shi. Sai dai ba mu san inda za mu yi mu tsallake wannan tsallaken a wannan zamanin. Tunda wasu ba su ɗauki ma wannan laifi ne ba. To don haka nan mu yau mun zo mu gyara ne, gyarar dul hazahanu a gaban mu duk da dai a taudihi ne abin da ke cikin shi ne haka mai son gaskiya sai ya bi. Ko faman sha'a falyumin wa man sha'a falyakfur. Wanda ya ga dama ya gaskata ya ɗora rayuwarsa akai saboda ina neman aljanna. Wanda ko ya gaba komai ne ba ya yare ci gaba da cin abin da zai ci abinsa. Illa hakki na za mu karanta mu yi bayanin duk abin da zai tattaro ya biyo ta ciki. Ko ina ciki, wajibi ne in faɗo haka. Tunda ba mamaki ina yi a inda ba ku san ina yi ba.
Akan ai gaba ɗaya rayuwa muka yi a wannan ne da muka sani.
To dole ne mun yi magana da wani wanda ya ce ai muna magana ya za a gyara, ya ce wallahi a tsarin kan nan da aka ce ba za a yi kaza ba, ba za a yi kaza ba, to wala asibiti ba zai ci ba, da ce dai mutu. Amma na yi imani da Allah, wallahi da za a bi gaskiya wallahi zai albarka. In ka ga bai miƙe tafi ba, wallahi akwai munamuna a ciki. Duk abin da kaga ya dunkule ya yi haka ya kuturce bai girma, wallahi akwai matsala a ciki. Hai isa abun nan bai kirki ba. Ai da mutum a ce maka ya san gaibi, ya hango abin da ke ciki, haba wala. Yaushe zan ce mutum biyu su haɗu? Ha, ai karatu kuwa ce. Kowa ya kama gaban shi. Ba zan iya ba. To amma na riga na shiga iya wuya. Kullum tunanina, du'a'ina da nake yi, Allah kakka kashe ni a cikin wannan bala'i. Ina roƙon Allah ya kawo min wata hanya ta halal. Ina neman ta, ba zan bari haka kawai ba, amma ina neman hanya ta inda ta halatta kafin in mutu zama na sutale. Ba za a yi min hisabin masallacin nan ba. Ba za a yi min hisabin wannan tafiya ba. In samu dankawa wani wanda na san kada kai zaton wai ka zo ka ce danka min zan yi gaskiya, na san kai makareci ne, wallahi ba za ka iya ba. Manzon Allah ya ce duk wanda kaga ina son suna a bashi, wallahi mugu ne, kakku bashi. Duk wanda yake tunanin zai yi shugabanci, annabi ce kakku bashi. Ko yana goyon bayan wani, yana gani dole sai wane, dole sai wane, kada ku bashi. Saboda haka nan wannan dole ne ku bashi a haka, dole a nemi wanda ana damƙo shi na gudu, ana dakito shi ina a'a tsakaninsa da Allah ba zai yi ba, yana kuka da majina da wane ne duka komai da komai, ana wallahi ba mai iya yi sai kai. To ai ni ban sani ba, ce mun yi ma alƙawari wannan ya zama masa mubaya'a, wallahi tallahi duk inda na ga ana cutar nan wurin zan zo ga maka. Wancan ma izo yi mubaya'a, wallahi tallahi da baka rayuwa da. Duk inda aka na ga ana kawo wata tangarɗa zan tsaya in gani, zan zo ga maka. Kuma in ka sani zan aikata, in ka hana ni zan bari. Allah ya kawo masa irin wa'annan. To su ne kaɗai za su iya tafiyar da mutum. Da zai zo shi ta ce wannan mubaya, na rantse da Allah, wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, ne maka mubaya'a, duk inda na ga ana cin diddigen kaza zan faɗi. Idan mutane za su cinye ni ɗanye zan zo in faɗi, in kuma an ce wane ne zan ce wane ne. Yau ba muna karatu ba kissar mai ashabu sahaba yallahi Umairu ko wani sa'id ya aka yi da shi. Mai gidan shi ne ya zagi annabi. Ya ce in dai annabi za a turo wannan Muhammadu so za a turo ya zama annabi a gabanmu, wallahi mu jakuna ne. Shi ya fi cancanta wata bakan magana. Shi ko wannan Jullasu agola ne, ina aure da uwarsa. Ya yi masa magana, ya yi masa tatas, ya rantse da Allah ya ce wallahi sai na gaya wa annabi wannan magana. Ya zo ya gaya annabi. Ah, me ya haɗa ni da Jullasu ke gaya mai wannan bakan magana ta wulaƙanci? Kamar inda za su yanzu wane ne malami, wane ne zai karantar da mutane, waye wane jahili. To kwanda ma wannan irin wancan sai a rasa wanda za a turo sai annabi, ashe mu jakuna ne da za a turo ba irin mu za a turo ba. Aka kirawo shi, ya rantse da Allah wannan yaro ƙarya yi biyu. Wani tashi daga mutanen sai ke cewa wannan yaro Allah tsine ba kai ko mara mutunci. Mutumin nan ya ciyar da kai, ya shayar da kai, ya baka wurin kwana, maka magani, ima kaza, zaka ce masa zaka haɗa tsakaninsa da annabi. Kai ba fa yanzu aka fara mutane ba. Ba wai masallacin nan ne aka samu irin wayannan ba. A'a, zamanin annabi in ba Jullasu ka ɗauko ko a tafsiri.
A ƙarshe yadda aka ƙara labarin ka nemi labarin ka haɗa da kanka. To saboda ka har kana zaune da mutane za a yi abu wani zai fice kar ka faɗi, in ka faɗi ƙil za ta jawo bau. Haka ba ke cewa dai ban san Hausan yara ce, Hausan mata ne, Hausan menene, kar ka faɗi. In ko ka ki faɗi ka ci amana, iyakacin cin amana tsakaninka da shugabanka. Har ka ji baka faɗi ba ka ci amana. Kuma Allah zai muku shari'a tun da kai masa mubaya'a. Duk abin da ya gudana in dai ya shafi da'awan ku sai na zo na faɗi. In ku baka yi ba ka ci amana. Wai kana tsoro? Wai kana menene? A za ka je inda abu yi fi muni. Ka san da saninka in ka faɗi duk inda aka samu mai amana zai zo ya faɗi. Ba munafuki ne ba. Wajibi ne a kansa. Wannan ba shi ne annamimanci ba, shi ne gaskiya. Haka.
Na ana neman ce shigo.
Annamimanci ba da ne ba, ana zaune haka kawai aboki da aboki, gidaje ana zaune ana hira. Daga in hira ne annamimanci taso. Wani aboki ba ta aboki ko menene mutum ɗauki magana daga nan ayi riga da ita. Annamimanci yana daga cikin an yi karatu ana ce an yi wannan karatu akan wane, sai ka ɗauki kasa ɗin ka kai masa. Annamimanci kenan. Amma shugaba da baka san ko gwamnati tana da security ba, ai kai ka kowa sani. Yanzu nan ba ma shakka akwai, ba ma shakka ba, tabbas akwai jami'an gwamnati a nan, kuma wannan karatun ya kawo su. Ya halatta shari'ar musulunci ko za a shirya wani abu ko za a kulla wani abu saboda a je a kayar da su aka za su je su faɗi, wanda irin waɗannan mutane masu ɗaukar magana su kai ta iya daidai yadda ake faɗi, yadda aka faɗi. In za ta kawo illa su can za su gane, in ba za ta kawo illa ba su can za su gane. Kai ba a ɗora ma ka je ka fassara ta ka ce za su haɗa rikici nan da lokaci kaza za su, wannan ba aikin ka ba ne ba. Ka ji maganan da na yi ne ka kai musu daidai yadda na faɗi, ka daɗa ka rage. To yanzu ma ga mai sauƙi ka ɗauka da kanka. Wannan ba shine annabimanci. Shugabanci ba zai iya tafiya ba sai da sanin sirri. Ba ka san sai da annabi ya fara kafa sirri sannan ya fara nasara ba. Duk yaƙin da ya fita me isa saboda rashin faɗan wannan abun aka samu aka haifar da informa suke illa. Ko gwamnati ana cewa istihbaru sunan ma'aikatan kenan. Neman duk wani sirri da ake da shi mutane ke ciki a ɗauko a kawo shugaba. Ba shine annabimanci ba. Tunda shugaba ne, shugaba dole ba yadda za a gudanar da abu ga wani na sarewa a ƙasa. Yanzu kamar misalin da yara na cewa ga wani mutum ya ƙitta ashana zai sawa dangan gidan baban kota, sai ka ce ba za ka faɗi ba, kayan namimanci. Ai je kan ka ce baka kai shiru ka faɗi. Kuma sai kai shiru. To wannan shine.
Matsayin irin mutum ne zai sai kaya, sai wani ya ce zan sa ma baki a masu nawa za ka?
A wannan cin hanci ne. Kai ma da ka sani da ba za mu ce wannan sa baki kai hatta kalmomin da suke gudana wannan cin hanci. Yau ga mutum zai ce maka ainihin ana ganin ka ɗan kinkino, nawa ake sai da wannan abun? Sai ce maka ainihin na masallaci ne? Ce ba da 5,000. Ba ka ake a kasuwan ba. Idan aka ce ba da 5,000, in ka je wajen inyamuri sai ka same shi 2,000. Kuma shi ne ni ka babbakin ka ka ƙyale ni. In da ka sami baki da gidan zan cewa ne zo ka sami ka. Amma wannan masu sa bakin da su ne ake haɗawa. An haɗa baki da ɗaya sai da uban shi waye rage. An yi wannan cewar zammul mali wal jahi kaman a sake karanta shi don an karanta shi ba idan ka san halin mutum fa an halicce shi zalumun jahul, to ka yadda da kowane mutum wauta ne. Haka ice kalma da kalma ba ni na faɗi ba, ba kalmomi na ne ba. Nan
Akwai wani bawan Allah da shi yana da mahaifi.
Ka dunkule.
Ta hannun mahaifin nashi ne za a samu wannan abu. Sai aka suka fita hannun shi. Sai ya ce to shi ba za a Da wanda yake.
Shi ne ai yaro ne aqu ko dattijo ne aqul liwalidai. Wannan shine mai saba wa iyaye, tunda a haɗa baki da shi a cuci baban shi. Tunda menene ai da aka sayar muku akwai wanda ya kamata a sayarwa ya hana ya sa aka sayar da saboda biyan bukatarsa. Ai mun ce mu'amaloli kuma gashi fa kusa ne annabi yayi magana la dina liman la mu'amalata lahu. Babu addini ga duk wanda bai da mu'amala ta addinin musulunci, bai da addini. Wa qala Allah ta'ala a sharhin ya ayyuhal ladhina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Kada ku dinga cin dukiyoyinku tsakaninku ta hanyar cuta. Wa qala ta'ala wa ma atakum min riban liyarbu fi amwalin nasi fala yarbu inda Allah. Wa ma ataitum, duk abun da kuka bayar min riban na riba, ainihin liyarbu don abun nan ya haɓaka fi amwalin nasi fala yarbu inda Allah, baya albarka wurin Allah kwata-kwata. Allah yamhaqu Allahu riba wa yurbi sadaqat. Riba tana da hanya ɗaya bayan ɗaya sama da hanya 70 na ga da ɗoriya ma, amma tsaya kan 70 ɗin. Ribar da tafi sauƙi ƙaramar ciki, kamar yadda Shu'abul Imani, ita ce mutum ya yi zina da maman shi, ita ce ƙaramar riba. Ribar da tafi riba ɓata wani. Yana nan min hajar musulun kuma manta ai ba wani nesa na je na ɗauko shi. Mutum ya ɓata wani a wurin wani, wannan ita ce shine cin mutunci al'irdu, zubar da wani wa mutunci shine arbar riba. Fala yarbu inda Allah. Wa fi hadithin sahihin akhrajahu Abu Dawuda fi sunanihi, hadisi na 3580, an Abdullah ibn Amr qala la'ana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ar-rashi wal murtashi. Annabi salawatullahi ya roki Allah, Allah ya la'ani mai ba da cin hanci. Ka sani matsalar babba ce, idan ba a gaya maka ba an cuce ka. Allah ya tsine ma da ka ɗauki kuɗi bayan ciniki ka je ka ba wani. Saboda ka wanke don gobe ake wanke ƙwarya. Da kanka ka ɗauka ka bayar, to annabi ya ce Allah ya tsine ma albarka. Wal murtashi, da kuma wanda ya sa hannu ya karɓa. Haka annabi ya ce. Kuma ka san gaskata annabi gaskiya cikin abin nan ka gaskata duk abin da annabi ya faɗi. Wa fil hadith akhrajahu al-Bukhari fi sahihihi, hadisi na 252, wa Muslim fi sahihihi, hadisi na 1060 da 1310, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala man iqtata'a shibran, duk wanda iyanki ɗani min al-ardi zulman, wannan ƙasa filin wani ne, wannan wuri floating wani ne, wannan wuri titi ne ya datso ya ƙara wa gidansa, kai wannan gona daji ne, ga nan dajin sarki, ga gonarka a gefen dajin sarkin nan, sai ka kafta ka haɗa ka ce naka ne, ka haɗa ka kafta ka nome ka matse labi, in labi ne ka ci ka ci ana labi ne, asalin sunan ma inda shanu suke bi masu tashi za su je gari kaza, shi kenan labin nan ana matse shi, ana matse shi, ana matse shi, sai ya koma tamkar burtuli. Misalin kaga labi daga can wajen yan ƙofar nan, kaga ga filakko, ga wannan filakko, tsakiya sa ga wannan an mayar da labin kaman haka, wanda mu a ƙasan Kano akan ce burtuli, fulatanci fulatanci, kananci kananci.
Wannan shine burtali. To kana nan ana matsa shi, wata rana sai an kashe shi. Idan masu shanu suka biyo a ce kun shigo gonakan mutane, a bi su da gudu. Labin ya mutu, burtalin ya mutu. To duk wanda ya ɗauki wani abu daidai da ɗani, annabi ya ce ya ƙara wa gonansa, Allah ta'ala zai ɓaɓɓako daga nan zuwa ƙasan bakwai. Ka san auren Allah, kamar yadda ka san siminti, za a zuba siminti a yashi da dutse ya narke ya zama wani ƙaton fila. To haka wannan wurin zai zama ƙatuwar fila. Ka dubi kamar misalin filolin nan na kawo, ko wanda aka ɗora a kai, a ce ma a kwance ɗaya, a ce mutum ɗauki kayanka ne. Ai ba zai ɗauku ba ko. Ko ka ɗaga shi ka jijjiga shi ka jijjiga shi baya ɗagawa. To yaya mutum ya ci daga nan wurin su ‘yan kofan can filin ku nan, wacce fila da wannan zuwa wannan ƙarshen wannan fila ɗan daɗa nan ɗina, wannan ɗin nan ya kai ƙasan bakwai aka narkar da shi ya zama ƙaton fila, wa isan zurfin ƙasan ma tukuna. Kila tafiyan kilomita 500. A haɗa shi a narkar da shi, sannan a ce ɗauki kayanka ne, ɗauki wannan fulotin ka kai shi filin kiyama, can Allah zai maka hisabi da shi. Don na gwamnati ka yanka ba da izini ba. Duk wanda ke ƙarƙashin gwamnatin musulunci ba inda za ka zauna. Idan gari ne kusa da gari akwai tsarin da aka ba da. In can cikin daji ne akwai tsarin da aka ba da. Komai dajin daji yana hannun sarki. Kana zaune wuri kaga wuri kaza a daji kaza kana son ka zauna, sai to ga ka'ida. Kana son ka raya wurin, ga suna rayawa. In ka sassaɓe kaza kai kaza mai kama da kaza naka ne. In kai kaza kaza ga iya inda aka yanke maka. In rijiya ka tona ga iya nisan abin da aka baka. In menene ruwa ka janyo ka kawo wurin ga iya nisan abin da aka ɗeba ma, idan ka ƙara ka ci haram. To haka shibaran, wanda duk ya ɗauki wannan shibiru ya ɗebi shibiru ya ƙara min al-ardi zulman tawwaqahu Allahu iyyahu yawmal qiyamati. Allah zai rataya masa shi gobe kiyama. Min sabai aradina, ashe ba ma ƙasa ɗaya ba, ƙasa bakwai. Yanzu ina kwarkwaron nan da ake kwalabati da shi? Aka ga siminti ne. Ƙasa ce ai. Gashi an mayar da shi mai gaba da akwai ƙato wanda mutum zai shiga ta ciki ya fita. To mallam aka ce ko irin wannan aka aje, duk wanda ya bi wannan za a sake shiga ciki ka ɗauki wannan, ko mirgina shi ka ɗauka ka kai shi filin alkiyama. Kuma ba yadda za a yi sai ka kai shi. Tunda menene ba rana ɗaya ba ne ba zuwa gobe shikenan an gama. A kana nan kana cin azaba kusan sai an kai shekara 50,000 kana fama da wannan abu, ba ci ba sha, amma babu mutuwa. Don da mutuwa mutum ya mutu za a ce ya huta, to amma mutuwan duniya ba hutu ce ba, ɗauke ka aka yi daga wannan aka kai ka inda za a duba aikin da kai a duniya, ina hutu yake? Ta ai mutum wani can na cewa ya laita ummi lam tali. Wallahi yanzu da zamanin mutum ce ina ma uwata ba ta haife ni ba, ina ma ba a yi ni ba. An riga an yi ka, yanzu sai dai du'a'i, ya Allah karaya ne illa yi wannan akwai alheri a ciki. Allah in babu alheri a ciki wanda zan karu da shi, Allah ka karɓi raina. Shi ne kawai. Tunda kana zaune a tsakiyar irin wata yau da wani ke tsallafa daga wani wuri zo cuce ka, ba za ka damu ba sosai. Ba ka damuwa. Naka wanda kake zaton can wani na cewa Allah ka bashi da la tazarni fardan. Eh, inni khiftu al-mawaliya. Allah ka bani kyautan ɗa, to ga ɗan nan shi ke ba da kai. Ko wancan maganar da Alhaji Shehu ya faɗi, ai kaga ɗan shi ne ibada uban. Ya an faɗi magana mai kama da wannan guda biyu. Ɗan ne ba da shi, to yanzu irin wannan ɗa kana neman mai gadon ka Alhaji ka samu irin wannan, ka samu? Baka samu ba. Dole ne ce, a ni zan saba wa ubana? Ha, ba zai yi wa. Sau da kana mu je in ya sayar muku naku, in ya ce ba za a sayar muku ba, ni ne a gaba ba za a sayar muku ba. Abin da yake so nake so.
Abin da ke daɗaɗa masa nake so, ina gudun abin da zai bakanta masa. Ba yadda za a yi ka zo in taya ka ku cutar da babana har yayi abin da baya so saboda ni, ba zan iya ba. Har ku bani kuɗi don in shiga ciki, in shiga tsakani, ainihin babana yi mu kaza, yi mu kaza saboda ni. Ba irin wannan ɗan ba ne ba ne. Min sabai aradina. Kuma a ce zo ka kai shi filin kiyama. In ma baka je ba, kana nan shekara ɗaya kana fama, shekara 2 kana fama, mala'iku ne ke tsaya a kanka, kana tsayawa ka gaji su fara ainihin lankaɗa ma azaba. Dole ka tashi ka ci gaba da mirginawa, ka ci gaba da ya za ka yi, haƙa za ka yi dinga gangarawa. To ɗaga shi sama fa sai kai wani rami kuma ta haka ya tafi, ko yaya za a yi wannan dai dubara irin wanda na tuno kai kusan irin dubaran da za ka yi, amma fa sai ka kashi filin alƙiyama. Ba bana ba, ba baɗi ba, ka roƙi mutuwa ba ta. Kila abun ya kai to ya ga wanda ke kwatan ɗaukan fuloti, ina zai iya ɗaukan fuloti gobe kiyama, ko kuma Allah zai bashi wani in ƙarfi ne. Duk da aka ce yan wuta mai suke da suna kitika kitika ne, haka mutane za su tashi gobe kiyama katun katun. Wannan katun katun ɗin da wannan abun in aka yanko mutum wannan ina zai kai shi? Kwarkwaran wannan siminti yana neman gagaran mutum ɗauka. Turawa ma. Amma kaga irin kwalbatocin nan da aka yi a wannan gadan nan na kawo, zai wahala wani bim wata fila fila aka ce masa ko wani slab guda ɗaya da aka ɗora a kai ka ce za ka iya ɗaga shi, bai ɗaguwa. Ba ka ma fara in an gama za ka ɗaga shi za ce wannan mahaukaci ne. A ce ka wuni a wani ka yi gumi ka shirɗe. Nan ko kana gwada ka ga imanin ka gobe kiyama ya zan yi. Kada gidan da aka ce an ci iyaka ko an yi wane ne ko kai ka riga ko babanku ne ya riga shi wannan abu ne mu ciwon babanku bai zama halal. Ku yi shari'a a tabbatar muku bai zama halal sai dai in mai gidan ne ya fi. Ka je lahira ka gado bala'i. Amma kai ka san wannan ba filin ku ba ne ba. To haka sabai ardi ba al-ardul wahid wa bal yudha'afu al-ardu ila sab'a. Wannan kenan mu koma inda muka tano wannan shine akalu amwalin nasi bil batil. Allah ya kan mai ala ya ce akalu amwalin nasi ko bil batil wa akalu amwalin nasi bil batil. Wannan aya ce. Wani shashasha na cewa a alare gaba ɗaya ba aya ba hadisi sai guda biyu. Wallahu wa rasuluhu ahqqu an yurduhu. Sai la ta'ata ya abu ma fil ma'asiyati bai daidai ba. La ta'ata li makhluqin ko fi ma'siyatil khaliqi to shine hadisi amma gaba ɗaya ahalare soki buruzu ne. Yace a to dai kai da dai gina gaje wal akalu amwalin nas bil batil gashi wala ta'kulu amwaluhum amwalukum bainakum bil batil. Mai raba su? Ban ji ba. Me ce? Riba yi.
Da ake zuwa da karatu da su. Shi ne zuwa ya musu karatu da sai a samu wata dattijuwa a cikin dubu abinci ke ba shi. Wani ya ba su dubu abinci sai ba shi abincin da suke ci. Shi wannan abincin da yake karɓa.
To wannan da Allah ya sa na ga tambayoyin nan naku da kuke yi da gaske kuke yi. Bai kamata in muku faɗa ba. Ka lura duk wanda ka je koyar da shi karatu ya ɗauki wani abu ya baka ka kaskanta. Ina son ka gwada bana. Ka je ko da ɗan acaɓa haka. Ka je a baka ɗan wani ɗan wuri ka je ka yi musu tafsiri da Ramadana. Su ce za su baka kaza. Ka karɓa da ‘yan kyautuka a tara mahim ka dawo gida. Baɗi ka je su ka yi tafsirin ka gama. Abin da suka tara ka dinga ajewa. Abinci ku yi haƙuri ku dinga bani kuɗin abinci. Saboda ni yanzu ciki na ya zama wani abu ba komai nake ci ba. Da ‘yar takardar ka kana rubutawa. Idan ka gama lokaci ya ƙare to zan tafi suka taro ma abin da suka taro. Ka ɗauko tun ran da ka zo na zo rana kaza ga watan kaza kun bani kaza.
Wance ta yi min abinci sau guda, na ce ban iya ci, ita dinga bani kuɗin. Tana ji na yanzu. Gashi na rubuta ta bani kuɗi masu kama kuɗi kaza. Da Allah ‘yan lissafi ku haɗa. Wane ya min kaza an haɗa kaza, wane ya min kaza an haɗa kaza, wane ya min kaza, ka tarkato sun baka kaza, sun baka kwai, sun baka duk abin da ka tarkato shi ka haɗa shi ka ce musu to. Yanzu an samu 350,000 abin da kuka kashe min. To wannan masallaci a yanzu mu yi wa kanmu dubu ɗaiɗai. Masallacin nan bai da katanga. A sayo bulok a kewaye masa ko masallacin nan, bayin masallacin nan bai da kyau, in ka shiga ga kaza, in ka shiga ga kaza. Ku mu sayo sumunti, mu sayo yashi, in akwai wanda iya bulok a cikin ku mu buga bulok kafin in tafi. Mu yi kaza mu gama, a ɗauko inda birkila ciki, in babu ku ɗauko birkila ku biya shi. Ainihin a kewaye a yi wa'annan ɗakunan, ku samu kwano da halin ƙaƙa ku rufa, ku samu menene ku rufa. Ka ce to ni ma ka sa naka a ciki, ganawa ɗari kai ma 2,000 da suke bayarwa nemo 2,000 ka sa. Da kayan ka wancan suna ga za ka tawo gida da shi, in an gama tara abin da aka tara ka ce to ga wa'annan masa ce. Ni ma ina neman ladan su a wurin Allah, na ji na karɓa. Amma ai wannan aikin ba zan tafi ba, na ƙara muku wa'annan kwanuka, na haƙura ba zan yi sallah da iyali na ba wannan sallah. Babana na nan ko abokaina na nan. Yanzu zan zauna sai mun ga wannan bayin an rufa shi. Za a sayo yashi ka cire kuɗin yashi ka bayar. Za a sayo siminti ka sayo kuɗin siminti ka bayar. Za a yi aiki ka je ka zauna a wurin a yi aiki da kai. Ana a'a malam a'a ce ka annabi da ya tashi zai yi aikin masallaci sun ce masa a'a annabi a'a annabi, ko yaran ku na karantar da su shi. A samu a gama wurin da ya ɗaga wannan ka dawo kana neman Allah sakayya, sai ka ga mutanen nan binka da za su yi, tambayoyi da za su dinga yi maka na addini, kai sai sun biyo ka har garin. Saboda kana maganan abincin nan kusan yadda za ku yi da shi. Muna so ne a karɓe mu, muna so ne addini nan ya haɓaka. Magana abinci sai aka riƙe abincin ka. Ko yi haƙuri tun da ɗauko ne kuka yi. Inda ni ne na zo da kaina zan iya zuwa gidajen kowannen kun ci abinci. Amma yanzu in na ci abincin ku na ci ladana. Saboda kan abincin ku ko ba bayan Allah ga talakawa nan barkatai ina kallo. Amma na yi muku haka ne hisa na tara kuɗi na sai ku dinga bani kuɗi. To ga kuɗin ku. A nan yadda mutanen nan da sai sun yi ƙoƙarin duk yadda za su yi da Allah ka dawo nan. Ka ce ana yi muku ɗaya ɗaya. Ku yi min uzuri, wannan abun da muka yi Allah ya ba mu ladansa. Zan koma wurin neman abinci na, dama ni ɗan makaranta ne, a'a dama ni mai kaza ne, na koma can. Wannan na yi muku ne fi sabilillah, kuma na faɗa muku an ne wannan ko ka yi riya Allah ko da ka yi a sarari zuciyarka Allah san zuciyarka ka yi ne saboda mutane. Don dole malamai yanzu su dinga fitowa suna yin abu a sarari. Saboda iyayenku malamai sun ɓata hanya. An damalmalata dama da kashi aka damalmalata da sauƙi. Cuta ce tsagwaron ɗinsa, wannan ya cuci wannan, wancan ya ci bashin wannan bai biya ba, wancan ya je neman bashi an ce masa riƙe ba komai, wannan ya je kaza an yi kaza, duk an ɓata hanyar. Kana zuwa kan da'awan nan kai ma mai cin bashi ne, kai ma mai kaza ne, kai ma mai matsaloli ne, kai ma mai kaza ne. Dole ku mu taru da ni da ku mu wanke abin da muke iya wankewa. Inda mutuncin malamai zai dawo ta inda ka ga baka da kayan da zan zo in maka wannan abun saboda kayanka. Ina hawalawa ne Allah ya tsare ni daga riya. Don riya na ɓata aiki. Wani abin da kamata kai kenan. Kada a dinga yin matacciyar tambaya, a dinga yin mai rai. Amma an juya ta ta koma rai, wannan irin abinci. Ai mutum ya baka kai yaro ne, kamar da nace wannan yaro ne, dole in haɗa ku duka gaba ɗaya. Ka lura da mutum za a shirya lacca, irin laccocin da kuke yi, wanda ya ɗauke ka a mashin ɗinsa ya kai ka wurin laccan bai sauraron wa'azinka. Kana laccan yana hira da wani, ba dama kuma ka yi masa magana. Kana yi masa magana daga inda za ku dawo har ku dawo gida yana martake. Kai ma kana da hankali gobe baka nemo shi.
Don haka nan ku masu dama ku kame. Ba muna maganan kaffu ne ba. Allah ya ci kan malam ya yi wannan maganan kaffu. Mu mun karanta tafsiri na ya fi sau kaza, amma in ka ɗauko gazol fikiri ajnihatil makari salasa, in ka ɗauko za ga wannan guda ɗaya shine na uku da kafirai kiristoci ne musamman. Yan mulkin mallaka suka dafa duniya a kansa. Aka koya mana ƙarya, aka lura mana cin amana, ya zama a matsayin neman abinci. Muka koma ba ma kamewa. Aiki ya gamu don wanke wannan dagwalon da ke gabanmu, akwai aiki. Iyakace ka yi addini na Allah ne. Kila ta hanyar ka a samu ɗan ragewa, kila ta hanyar ka kai ta yi, sai dai cin azaba, sai zagi, sai ɓatanci, wannan ba komai ka ya ma ya fi zagin da aka yi maka. Amma fa mutum ya zo hannun ka hukunta shi, ba daga ƙafa. Bil batili ma'ana al batil al haram shar'an shine batilu. Al haramu shar'an ko mun ma yi shi shine ya ce kasarikati wal gasabi, suna amfani da kafin. Wannan kafin in aka ce kamar kaza kamar kaza, to za a sa miliyan a ciki. Miliyan. Ba gani wasu lobe mai muktasar kenan. In ya ce ka sai ce, sai mai sharhi ce maka wannan kafin ya shigar da miliyoyin abubuwa, kaza na ciki, kaza na ciki, ala sabilil misali, ba wai su kenan ba, duk abu mai kama da shi, mai nau'insa, danginsa, nau'insa, jinsinsa za a zuba shi a wannan rami. Wala tudulu. Ainihin wala tudulu biha ila al-hukami. Wala tudulu ma'ana kada ku jefa dukiyan nan ku dinga bayar da ita. Tudulu shine talqo, ai la tusri'u, ma'anan kada ku yi maza maza wa tubadiru alal amwali ila al-hukami. Ku yi maza maza da dukiya a kai wa masu hukunci, a ɗauki abun a baka saboda ka sallame su. Liyu'inukum, don su taimake ku ala ibtali haƙƙin, wajen ɓata haƙƙin mutane, au ta haƙƙin batili. A ɗauki dukiya a bashi, sannan kuma ce masa Allah saka da alheri. Wannan alheri za a saka ma? Saboda haka nan tudulu biha ɗina ai bi hukumatiha. Ku yi amfani da hukuncinta da ƙarfinta, ai bi iqamati da'awa, kafa da'awa biha batila ta hanyar ƙarya, ai kotu ta mallaka masa, alhali haram ta mallaka masa. Aw bil amwali rishwa, ko kuma ku ba da dukiya cin hanci ilal hukam, zuwa ga waɗanda masu hukunci, li ta'kulu. Hukuncin nan zai zama mai zartarwa a baka ba sai alƙali mai lasisi ba ko mai ofa mai waye mai waye. A ai mutu aka ce yi hukunci akan kaza. In an zo a ba islamiyya ai kai kake hukunci da kanka kafin komai. Bitahakumi fariqan, ainihin litakulu fariqan, don ku ce sashi min amwalin nas mutalabbisina bil ithmi, ainihin wanda yana haɗe da haram, wa antum ta'lamuna, ku kun san abin nan da kuka yi ƙarya ne. Duk da yau da gobe, yau da gobe na nema ya mai da shi halal. Ai haka aka fara, mutane suka fara fita, mata suka fara fita tsirara, kafin a jima ya zama jiki. Mutane suka daina rawani, kafin a jima jiki ya zama jiki. Ba inda ya ɗan rage ma inda rawani yake sai wurin sarakuna musulunci, wurin masu anguwanni. To yanzu masu anguwannin ma babu rawani. Ya kaga hakimi in dai ba abu ne ba za ka ya fito kansa ya nemi ƙugansa ya sa. Ina kanta. Da duk wani dattijo za ka gaishe da rawani. Yanzu sai ka ga yan yara ne ke rawani. Ga wani can, ga wani nan, ga wannan. Ina jin in ba sa ba alaje ya komai anguwa ma bai da rawani ko? Bai zo ba. A gida ko? Ni za ka yi wa hila? Ba ka shirya ba. Yana da shi a gida. To ai kai ma dan uwan ɗan ne. Shekara 90. Duk da kai ake koyi. Yanzu kaga yanzu in matanmu suka taso mana suka ce ku kun ce mu bi sunna, ku ba kwa bi. Cikin ku masu rawani nawa? Kallo. Kaga ga dubi masu rawani nawa.
Ai kaga muka tada yan wa'anda muka ce ga mu ya za mu tashi, ai kunya ta ishe mu. An ce sunna, kun ce ai kaya ne kaya, matan mu ga irin uniform ɗin su, to mu kuma ga irin uniform ɗin da za mu sa. Amma kaga ai mun kasa. Amma su suna kwatantawa ko da a dai shiga sun yi daidai. Sun sha sai dai a wasu mu'amalolin ya iya yiwuwa ga niƙabin ga komai ba a daina cuta ba. Ga niƙabin ga komai ana abin nan ba bai da alaƙa cutar da aka yi. Abin da kai na bin sunna yana nan a aje, cutar da kai kuma na zalunci ita ma tana nan a aje. Kowanne zaman kansa yake, kowanne da ladansa, kowanne da zunubinsa. Ba a ce wai duk mai niƙabi mutum ne kirki ce, a'a, ta wajen hijabi da niƙabi dai ta fita a wurin Allah. Ta yi abun da Ubangijinta ya ce, ta aikata abun da manzonta ya neme ta aikatawa, sauran kuma ayyuka sai ta yi ƙoƙari da za su biyo bayan niƙabin ɗin. Wanda suke wajibi da wanda suke mustahabai shi ma sai ya biyo su daga baya. Amma dai mu mun faɗi a rauni. Idan aka ce za a duba samarin nan a ce izratul mu'mini nisfu saqaini ta can nan ma za a kama mutane da yawa. Bar murna kai kadai, ko ka duba ma dai baka komai ba, a yau dai ka faɗi. Kana miƙewa tsaye sosai ka saki kayan ka za ka sun wuce idon gaba. Ka kuwa yi ɓanna. To shikenan, a'a ka yanke wannan ka yanke rigar ka nisfu saƙai, to ra'a suka. Kuma to haka litakulu amwali litakulu bitahakumi fariqan min amwalin nasi mutalabbisina bil ithmi wa antum ta'lamuna, kuma kun san abin da kuke ɗin nan bai da kyau. Annakum mubtiluna. Fa min hadha yu'lamu, daga wannan ne ake sani anna hukumal hakimi, hukuncin alkali, la yuhillu haraman. Don ka kai ƙara, ka yi duk yadda za ka yi, ka yi nasara, ka yi galaba, wannan abun da ka karɓa ɗin nan bai zama halal in dai baka da gaskiya. Haram aka tattara aka baka. La yuhillu haraman wala yuharrimu halalan. Innama huwa mulzimun fit tahiri, yana yanke hukunci ne a zahiri iya iliminsa. Annabi na cewa ce kun ga ku daina baba haba ɗauko ƙara ku kawo min, duk wanda ya kawo ƙara ya iya magana a ƙarar na bashi abin da ba nashi ba, kusan wuta na ɓalla na bashi. Ni ban san gaibi ba. Saboda haka nan ni ina hukunci ne da zahiri, na duba na duba a zahiri a wane ke da gaskiya. Wa ithmuhu alal muhtalu fihi, zunubi na kan mai hilan nan. Kun ga karatun nan yayi tsawo, na gaba zai shigo ba. Kuma dukkan abun da ke gaba shi ta ma wancan ayan tana da abubuwan da suka shafe mu. Duk da Ƙur'ani gaba ɗaya ya shafe mu, amma wannan ya fito fili ƙarara, mu ma Allah ya ganar da mu wannan mu ne a nan, mu ne a can, kila wancan mun tsallake. 8. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.